Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 18. Ɓangaren gidan Sani kuwa kowa ya ji labarin sai ya yi murna. Sai ya Ali sai da suka dawo suke faɗa musu labari mai daɗi. Mama yana kuwa har taka rawa sai da ta yi saboda murna. Falmata kuwa duk da ta yi murna ba ta nuna ba saboda kawaici. Sai da ta shiga ɗaki ta sa goshin ta ƙasa tana godiya ga Allah. Anti ya gana da Anti Aisha da Anti Rahila su kira su take sanar da su. Su ma sun yi murna sosai. Anti da kuwa sai da ta zo gida take jin labari a bakin matar ya Ali Khadija. Abun ko ya mata zafi. Sai ta maganganu wai ba a ɗauke ta da daraja ba, shi yasa ba wanda ya kira ta. Mama ana mata magana ko sauraron ta bata ba, ta bar gidan ta koma Maiduguri. Tana komawa ta daga baya ta kira Rahila ta mata tas, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai sun ware ta suna abu su kaɗai. To da su gaya mata ba Anisa za ta yi aure. Menene? Ita ma Allah zai ba mu ƴarta miji na gari. Anti Rahila na so ce mata bayani amma ta ƙi sauraron ta, ta kashe wayar. Ta bi kiran ta bi ta kuma ta ƙi ɗagawa. Abin ne ma Anti Rahila ciwo, sai da ta kira Anti Gana ta gaya mata. Tana kuka. Dariya Anti Gana ta wata kafin ta ce, ki ma share hawayenki. Domin in dai da fice ba ta da lissafi, ki share ta kamar kar ma wannan ya dame ki. Nan take faɗa mata ita ma ta kira ta sai mata tas. Hakan ne yasa ta saki ranta. Kasim kuwa shirye-shiryen zuwa visiting ɗin Anisa yake wannan satin. Babu abin da bai siya mata ba na kayan provision, jira kawai yake ranar sati ya zagaye ɗau hanyar Zamfara domin ya yi kewar Anisa sosai. Bai san ita ma tana can tana fama da kewarsa ba. Ko su bai kai ta sun ga canji wannan karan domin Anisa ta ƙara canjawa. Ta ƙara nutsuwa ga yawan zama ita kaɗai wani lokacin. Sai dai su ga tana murmushi ita kaɗai. Sun yi tambayar duniya ta ƙi gaya musu komai, sai dai ta ce musu kwanan nan za su ga komai. Haka suka bar ta suna jira su ga koma me ya mai da Anisa haka. To me muhimmanci ne? Mr. Bello kuwa yana ƙasar Malaysia yana karatunsa, bai san halin da ake ciki ba. Duk da yana waya da ya mukutar da anti da ma suna magana lokaci bayan lokaci. Amma bai taɓa tambayar ina Anisa ba. Ita ma bata taɓa damuwa da shi ba. Su ma ba wanda ya karambanin sanar da shi abin da ke faruwa. Ganin ba wani shiri suke da Anisan ba. Shi kuma ko alama, domin ya manta da wata halitta wai Anisa. Karatun shi ya sa a gaba. Gadan-gadan ya kosa ya kammala ya dawo ƙasar shi ta haihuwa. Ranar Lahadi ta kama ranar visiting ɗin sa Anisa, tun ƙarfe 8 na safe Kasim ya kama hanya saboda zumuɗi. Jiya ma baccin sa ragagge ne saboda yadda ya kosa ya zo ya ga Anisa. Sai dai kana naka ne Allah yana nashi. Ya kusa kaiwa Talatan Mafara motarsa ta samu matsala. Hankalin Kasim ya tashi sosai ganin lokaci na da tafiya, da ƙyar ya ƙarasa cikin garin. Bayan wani mai mashin ya rage mai hanya, ya je suka zo da makaniki ya fara duba mota. Shi ko yana gefe sai faman duba agogo yake har kusan 12. Hankalinsa ya rabu gida biyu, yana can yana tunanin kila Anisa za ta ce ba zai cika mata alkawari ba. Ita ko Anisa tun safe bata fito daga wasu ba, tana sanye cikin kayan uniform ɗinsu. Jibiya ce ke waje suna kula da komai. Tun safe ta ji kanta na ciwo tana kwance. Sun riga sun zama manya, shi yasa ba sa murna ranar visiting ta yi. Tunda ba zuwa musu ake ba. An fi zuwa wa na ƙasa da su, su da suke sababbin zuwa. Tun safe take sakaran zuwan Kasim tun da ga alkawarin da ya yi mata tun daga gida. Kuma ba ta sa ran kowa ba tun da Bello ya tafi. To dai an tira Ladi da suka zo mata visiting wani lokacin sai dai a turo Malam Inuwa da saƙon kayan provision ɗinta. Shi yasa ba ta damu da wanda zai zo wajenta ba. Kasim ne kuma tun da daga 12 ta wuce ta cire rai da zuwan shi. Sai ta canza kaya suka tafi masallaci suka yi sallah azhar. Bayan sun dawo ne ita da bi kai ta suka je suka gaida wani uncle ɗin SDBA da ya zo mata visiting. Uncle Yusuf sunan shi, ganin mamanta ne.
Sun san shi domin yana yawan zuwan mata tunda yana aiki ne a hukumar INEC da ke Gusau. Sun daɗe ƙarƙashin bishiya suna hira, bai wani jima bai musu sallama ya tafi. Bayan ya ba su kayan da ya zo mu da yar jibiya da shi. Wata jiniyo ɗin suka kira ta ɗauki ledojin kayan zuwa wasan ɗinsu, su kuma suka bi ta a baya. Suna zaune suna buɗe kayan, su uku ne kan ganin. Anisa murna take yi ganin har da cakulet ɗin da suke ƙauna, dukkanin su kowa ya ɗau ɗaya. Sun bare suna sha sai zuzuta irin keken Uncle Yusuf suke. Anisa dai duk ba su sake jikinta ba, sai da bi kai ta ta yi magana. Ta ce, "Wanne ke damun ki ne?" Kallon ta Anisa ta kafin ta ce, "Me ke gani?" Kallon yan sibiya bi kai ta ce kafin ta ce, "Ba ki ganta ta zama shiru-shiru ba yau?" Gyara kai ta yi kafin ta ce, "Ni fatin dawowar mu wannan hutun na gane Anisa ta ƙara canja. Please ki sanar da mu me ke damun ki ne." Murmushi sai kafin ta sauka da kan gadon tana faɗin, "Allah fa ba komai, ba na jin daɗi ne." Da kallon tausayi suka bi ta kafin su haɗa baki wajen cewa, "Ya haƙuri, bari mu je cikin makaranta sai mu karɓo miki magani." Ina ga Angela ita ce prefect ɗin iHealth. Ba ta kula su ba suka miƙe suka fita. Kan gado ta koma ta kwanta tana limshe ido. Wajen ƙarfe 2 motar shi ta shigo cikin makarantar, kai tsaye gefe ya samu ya fakin ganin yadda harabar makarantar ta rikice da 'yan visiting. Fitowa ne daga motar yana latsa wayarsa, lokaci ɗaya yana ƙara bin harabar makarantar da kallo. Cikin nazari wa zai tambaya. Yana wannan tunanin wasu 'yan junior su biyu suka zo wucewa ta gaban shi. Cikin ƙarfin hali ya musu sallama, suka waigo lokaci dai suna amsa. Cikin sanyin murya ce, "Am dan Allah in ban takura muku ba, wata Anisa nake so ku kira mu." Doguwar ciki ce ta ce, "Okay, wata Anisa?" Kansa ya shafa yana tunani kafin ya ce, "Anisa Bukar." Kamar ji haka a sunan yake. Kallon juna suka yi kafin su yi magana, ya saurin cewa, "Za ku ganta, wata doguwa baka mai manyan ido." Da sauri ɗaya ta ce, "Okay, ya girl." Kansa ya shafa ya ce, "Ina tunani." Jiya suka suna faɗin bari su yi mata magana. Anisa na kwance suka shigo, tana ganin ta miƙe tana kallon su cikin girmama su gaisa. Cikin halin koyon kula ita ma ta amsa musu. Tana cewa, "Da me zan taimaka muku?" Domin in dai za ka yi magana da sa Anisa, to da Turanci za ka yi musu magana. Duk wacce ta kusura ta musu magana ba da Turanci ba, za ta gane ba ta da wayo. Lokaci ɗaya makarantar ta fara zama normal. Ba laifi suna ƙoƙarin gwada Turanci ko da ba su iya ba. Ɗayar ce ta ce, "Kina da baƙo ne?" Kallon su ta kai tsaye kafin ta ce, "Baƙo waye?" Haɗa baki suka yi wajen cewa, "Ba mu sani ba." Gyara kai ta kafin ta ce, "Za ku iya tafiya, ga nan zuwa." Daga haka suka fice daga wasu ɗin. Anisa kuwa ta daɗe tana mamakin waye ya zo wajenta. Wata zuciyar na gaya mata Kasim ne, wata kuma na karyata ta. Hijabin ta fari ta ɗauka ta saka bayan ta zura takalmi ta fice. Su kuwa suna fitowa daga wasu ɗinsa Anisa suka ƙarasa suka sanar da shi ga ta nan zuwa. Godiya ya musu kafin su wuce zuwa inda za su. Shi kuwa jikin motar ya jingina ya kurawa inda ya ga sun fito ido. Yana so ya ga ko ta ina Anisa za ta fito. Ko da ta fito ta ɗan tsaya sun yi magana da wasu 'yan ajin su, suna tambayar ta su bi kai ta ce suna clinic. Daga nan ta gangaro a rabin makarantar. Ta wurga ido, da farko Kasim bai ga Anisa ba sai da ta karaso harabar makarantar tana waige-waige sannan ya ganta. Wata ajiyar zuciya sarki yana kallon fuskarta yadda ta faɗa. Ganin bata gan shi ba ne yasa ya fara tako zuwa gare ta daidai lokacin da ta waigo suka da ido. Wani iri ta bi tana ƙara fito da ido waje tana kallon shi. Ganin haka yasa ya saki dariya jin daɗi lokaci ɗaya ya tsaya cak yana kallon ta bayan ya saka duka hannuwansa ya riƙe ƙugunsa. Ta koma Anisa ta fara yi zuwa gare shi lokaci ɗaya tana sakin murmushin jin daɗi. Har ta zo gaban shi. Hannu ya buɗe mata alamar taimako oyoyo. Harara ta sakar mai tana turo baki kafin ta wuce shi zuwa wajen motarsa ƙirar Prado. Bayan ta ya bi yana jin wani farin ciki. Kallon ta kawai yake yi.
Jikin motar shi ma ya jingina yana langwabe mata kai, hararsa take mai cike da wani salo. Kallon shi take tana yana sanye da shadda farar gizina ce ɗinkin zamani, riga da wando da hula, aikin jikin rigar baki ne, haka ma hular kansa, sai rufaffen takalmi da ya sa sai baza kamshin turare yake. Wai ba za a yi wani maraba ba ne? Kawai sai kallo na kike yi. Turo baki dai kafin ta ce, to ai kai ne kake zuwa, tun ɗazu fa nake jiran ka. Ta faɗa a shagwabe tana wani juya ido kamar wata yarinya. Hannayen shi ya haɗa waje ɗaya yana faɗin, afuwan princess. Tun safe na fito, mota ta ce ta lalace akan hanya, sai da na shiga cikin gari. Na ɗauko bakaniki, ba laifi na ba ne. Ya faɗa yana ƙara narke mata. Duk sai ya kashe mata jiki tana kallon sai ƙara warayta yana faɗin, to kin haƙura? Kai ta gyaɗa tana mai murmushi. Cikin jin daɗi ya ce, na gode matata, na yi missing ɗinki fa sosai. Kwanakin da muka ɗauka ba ma waya, ba na ganin ki. Na shiga damuwa. In kin lura na rame ko? Ya faɗa yana taɓa wuyansa. Hararar wasa ta mishi. Ba ta yi magana ba, shi ko ya sa mata dariya na faɗin, imana, amma ke na ga ƙiba kika ƙara yi, kin zama 'yan lukuta abinki. Wata hararar ta ƙara maka mai gefe yana dariya yana faɗin, na bani ni kasan. Amaryar ta kuma hukuncin harara kawai za ta dinga bani in ne wata laifi. Wani kallon ta mai kafin ta ce, wace amaryar taka? Kai tsaye ce, ke mana Anisa. Ya faɗa yana kafe ta da ido. Lokaci ɗaya suka shagala da kallon juna har su bi kai ta suka ƙaraso wajen su suna kallon su cikin mamaki. Ganin Anisa da wani abin da ba saba ji ba balle labari. Bayan sun dawo daga kilina karɓo mata magani suka koma wa Salbata na. Wata Maryam ce ta ce ta fita an zo neman ta. Ko da suka fito ba su ganta ba, Jamila Hadi ce ta nuna musu ita har suka karaso. Suna mamakin abin. Ganin ba san da zuwan su bai sanya bi kai ta gyaran murya wanda ya dawo da su daga cikin hayyacinsu na kallon ƙauna da suke yi. Cikin rage girman idon ta kafin ta yi magana ne bi kai ta ta riga ta da faɗin, sannu mara lafiya, ta faɗa tana hararta. Ɗan dariya Anisa ce tana rufe fuska da gefen hijabinta. Lokaci ɗaya tana sata kallon Kasim da ke kallon su bi kai ta, shi ma yana murmushi. Ya ce, auce muku ta ba ta da lafiya? Ya faɗa yana kallon ta cike da soyayya. Yan Zibiya ta ce, i magani ma muka je kilini muka karɓo mata, ashe ciwon na love ne ko ami. Ta gefen hijabinta take lekos tana dariya, shi ma dariya yana faɗin, ku yi mata uzuri, ni ne na bata mata lokaci. Ya kamata tun 10 ina wajen nan. Ban zo ba sai yanzu. Bi kai ta ce ta gida kai tana faɗin, mu fa muna cikin duhu. Ki Anisa ki mana bayani. Ke ce kuwa ko wata ce daban? Anisa ce ta buɗe fuska tana faɗin, wata ce daban dan me garin ku. Dariya suka yi baki ɗaya kafin Anisa ta gyara tsayuwa tana faɗin, Kasim, ga ƙawaye na nan Bilkisu Kaita da Salamatu Yasdibiya. Abin da ya sa ka ji na ce ƙawaye na kuma ƴan uwana, tun muna JS1 muke tare. Kai ya gida yana kallon su ya ce, masha Allah, sannan ku ƙawayen mu. Murmushi suka mai kafin su ce, kai ma sannan ka. Juyawa Anisa ta tana kallon su kafin ta ce, ko kuma ga saurayi na nan Kasim. Ta faɗa tana murmushi. Ido suka sakar mata suna kallon ta cike da mamakin maganar ta. Duk da tun zuwan su wajen suka fahimci wani abun. Bisa ta ce take da kai tana faɗin, Anisa Bukar Bulama. Lalle kin cika cikakkiyar 'yar wasa, wato duk kin maida mu hoto. Tunda muka dawo to kika zama wata iri, ashe ashe kin faɗa soyayya ne. Ta faɗa tana hararta. Dariya kaɗai take musu. Kasim na taya ta kafin ya ce, to ai ba kuma sani ba. Na fita gyara, ni ba saurayinta ba ne. Cikin wani kallo Anisa ta ce, to me? Yana murmushin jin daɗi ya ce, mijinta ne insha Allah nan da wata 6. Ya faɗa yana kallon Anisa. Ido ta zaro tana kallon sa kafin bi kai ta ce, da gaske? Kai ya gyaɗa kafin ya ce, albishirin da nake ta rawar jikin zuwa ne mata kenan. Bayan tawowar ki makaranta mun rabu, zan je Katsina na samu Abba kan maganar mu. Kamar wata kadangarwa haka Anisa ta gyaɗa mai kai cikin sanyin murya ya ci gaba da faɗin, to ina samun shi kenan magana ta je wajen ya Mukutar.
Daga nan kuma ya kira can gida Borno. A taƙaice dai satin da ya wuce suka zo kuma aka sanya rana bayan an biya sadaki. Yanzu dai kuna gama kandi za a yi bikinmu, ku kai min amarya ta Kaduna. Ya karasa magana yana kashe mata ido. Shewa bi kai ta da biya suka saki kafin su tafa suna faɗin Allah mai girma, ka ji masu yi dan Allah. Anisa za ta zama amarya. Kai ana sanya alkhairi, mun yi farin ciki sosai. Haka suke faɗa suna ma Anisa dariya wacce ke turo baki ta bata fuska. Domin ba ta taɓa zaton komai zai zuwa ka lokaci ɗaya ba. Kasim na tsokanar ta su bai kai ta na ƙara shewa. Wata katuwar darduma ya ɗauko daga motar shi ya shimfiɗa nan kusa da motar tashi suka zauna suna hira. Kafin su bi kai ta su ba su waje suka koma hostel suna mamaki. Wai Anisa za ta yi aure amma kuma ransu bai musu daɗi ba. Yadda Anisa ta ɓoye musu labarin Kasim. Alhalin su kuwa ko saurayi suka yi suka dawo to jikinsu na rawa za su kwashe su ba ma Anisa labari. Amma ita sai ta ɓoye musu. Har ga Allah abin bai musu daɗi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.